Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 15. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa bayan ka shige jirgi ka tafi, na kasa motsawa daga inda nake tsaye saboda tsananin, sai kawai na ji shiru. Ina ta hello, hello. Na ji shiru, sai na ji ana ta maganganu kamar da faɗa, amma bana jin me ake faɗa. Na jiyo muryar Samra ita ma tana ta yi, sai kawai na ji layin ya yanke. Na kira layin, na ji a kashe. Na ce ko dai matsala ce ta layin sadarwa. Na ɗan yi jinkiri, bayan wani lokaci na sake kira. Hallau na sake jin wannan layi a kashe. Na ce bari in ɗan fita in sha iska, wala Allah idan na dawo sai in sake jarabawa. Na fita ina ta duba agogona. Dama na ƙudurta a raina cewa bayan minti 15 zan yi sauri in koma in je in sake jarabawa. Bayan minti 15 ne sauri na sake zuwa na je na ɗauki waya na sake bugawa. Hallau na ji layin na a kashe. Haka dai na ɓata wannan dare nake ta jarraba abubuwan da za su ɗauke min hankali, har dai na samu na ja lokaci na sake jarraba kiran wayarta. Amma duk sa'ad da na dawo ina sa ran idan na kira zan ji layin ya shiga yana ɗut ɗut. Amma ina, sakamakon da nake samu tamkar wanda waninsa ya mutu ne yake tunanin idan ya fita ya dawo gida zai ga wannan mutumi a raye. Ba zai taɓa ganin sa a raye ba. Haka zalika wannan layi na kira na kira, amma samsam ban ji wannan layi ya shiga ba. Haka na ɓata wannan dare ban yi bacci ba. Zuciyata ta rabu tsakanin kunci da kuma ƙaguwa da sake jarraba lambar wayarta in ji ko zan same ta. Can ina zaune sai na ji an ƙwanƙwasa mun ƙofa. Na tashi ina tunanin cewa cikin wannan tsohon dare waye zai ƙwanƙwasa mun ƙofa haka? Na tashi ina sauri kuma ina saiɓi. Ina saurin ƙaguwar ganin wane ne yake buga mun ƙofa. Ina kuma saiɓi na tsoron ban sani ba ko wani mai neman illata ni ne. Na je bakin ƙofar, na tsaya ina kallon ƙofar. Ni ban buɗe ba. Ni kuma ba tunanin komai nake ba, na dai tsaya kawai bakin ƙofar. Bagatatan ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar ya firgita ni zuwa dawowa cikin hayyacina. Sai na kasa kunne ina ƙoƙarin ko zan gane wani sauti na magana ko na wani abu dai wanda zai sa na fahimci wane ne yake ƙwanƙwasa mun ƙofa. Sai na ji sauti kamar shishshikar kuka. Gabana ya faɗi. Nan take ne hanzari na buɗe ƙofar. Ina buɗewa, wa zan gani? Sai na ga Samra tana tsaye ta yi dagaje dagaje. Idanunta sun caɓe da hawaye. Ta kalle ni, muryarta tana ɓari. Ta ce min, "Ka taimake ni, ka taimake ni." Kawai sai na ga gudan jini ya fito daga bakinta. Wayo, Samra! Kawai sai ta yanki jiki ta faɗi. Na bi ta na riƙo ta. Ina Samra, Samra, Samra! Wa ya taɓa ki? Me aka yi miki? Waye ya cutar da ke? Samra, Samra! A daidai wannan lokacin sai na ji an tuntsire da dariya. Kawai sai na ga wani mutum ya fito daga cikin duhu, riƙe da sharɓeɓen takobi, yana ta dariya kuma yana wani gwalaɓan da bana ganewa. A wannan lokaci na tabbatar da cewa ina matuƙar ƙaunar Samra, saboda ji nake a zuciyata ina alfahari da wannan lokaci, saboda na samu damar tabbatar da halaccin soyayyata ga Samra, saboda yau gashi ji nake a shirye nake na bayar da rayuwata akan soyayyata. Wannan mutumin ya iso gare ni, ya ɗauko takobin da ke hannunsa, ya mari gefen kaina, na wuntsula na faɗi gefe. Sannan ya zo ya hau ruwan cikina, ya ci gaba da wannan azzalumar dariya tasa. Ni ko sai salati nake. Ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ina cikin wannan yanayi ne kawai sai na ga baban Samra ya zo ta saman kaina. Sai kuma ga jami'i Magdi ya zo ta wajen kafafuna. Sai na ji hankali na ya fara kwanciya. Na kalli baban Samra na ce, "Ammu Khalid, Sa'id ne, Sa'id ne, ma'ana ka taimake ni, ka cece ni." Sai na ga yana ta kallo na kamar ba magana nake masa ba. Sai ni sauri na kalli Magdi, na ce mai, "Sayyid Magdi, Sa'id ne, Sa'id ne, Sayyid Magdi." Shi ma dai na ga ina, kowannensa ya ɓata rai, tamkar bai san ni ba, tamkar yana jin haushi na, tamkar ƙanƙanuwar dama yake nema domin ganin bayana. A wannan lokaci ne wannan gabjejen mutumi ya sa hannu ya naushe ni a hancina, sai da hancina ya jini. Sannan ya miƙe daga kan ruwan cikina da ya zauna. Ina hanzarin zan miƙe, sai baban Samra ya yi sauri ya kama hannayena biyu ya riƙe, shi kuma Magdi ya kama ƙafafuwana ya ja. Ina ta kiciniyar ƙwatan kaina.
Ina ihu, ina ƙoƙarin ƙwatar hannaye da ƙafafuwana. Wannan ƙaton mutum ya zo yana jan takobinsa a ƙasa, takobin yana ƙaraji, tartsatsin wuta yana tashi. A goye da bayan sautin kuma yana ta sheƙewa da wannan mummunar dariya tasa. A daidai wannan lokaci sai na fara salati. Ina ta salati, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda na tabbatar a daidai wannan lokaci ƙarshen rayuwata ya zo. Dama alamu sun nuna min cewa wannan soyayya ba ƙaramar haɗari ba ce ga rayuwata. Amma na ji na gani, na amince, na yadda, na saduda, na sadaukar. Bana nadama, bana nadama. Na gode Allah, na yi tawakkali. Na juya na kalli Samra, na gabata motsi. Idanunta ya cika da ƙwalla. Nan take na ji hawaye ya cika min idanuna. Sai ga wannan mutum ya zo daidai ta kaina, ya kalle ni ya murmushin mugunta, ya ɗaga takobi. Kawai sai.
Ƙarshen fita na 15 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.